Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafin Allon Sihiri. Littafi na bakwai, kashi na 19, na marubuci Abdulaziz Sani Madakin Gini, wanda ni Fatima Aliyu Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan, kada ku manta, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi. Fairuz ya yi murmushi ya ce, "Wannan gaskiya ne." Lokacin da Sarki Sha'afaran ya ɗauki tambulan na ruwan inibi ya zuba a cikin kofin zinare ya kama sha, ita kuwa Jaruma Suhailat sai ta juya ta tafi masauƙinta, zuciyarta cike da saƙe-saƙe gami da waswasi, tana mai tambayar kanta a cikin zuciyarta, shin wani irin matakin tsaro kuma Sarki Sha'afaran zai ɗauka a kaina da jama'ata, alhalin za mu iya baiwa kanmu kariya daga kowane irin hari da za a kawo mana, kuma ai babu 'yan fashi ko 'yan harin sumame a cikin dajin da ke kewaye da birninsa ko cikin birnin, bare ya ji tsoro ko za a kawo mana harin mamayar bazata. Haka dai Jaruma Suhailat ta ci gaba da wannan tunani har ta isa ɗakinta ta kwanta a kan gado. Kwanciyarta ke da wuya sai barci ya sace ta, saboda har a sannan maganin barcin da likita ya shayar da ita bai gama sakinta ba. Kashegari kuwa da farkon yammaci Jaruma Suhailat ta yi shirin fita farauta daji, amma sai ta ƙi sanar da mahaifinta Sadauki Zahar. Shi kansa Sarki Sha'afaran ɗin ba ta sake sanar da shi ba. Kawai sai ta ɗebi tsakakuran dakaru guda huɗu kacal daga cikin jama'arta, suka fice daga cikin birnin Istanbul. Da yake Jaruma Suhailat ta san cewa idan ta bayyana kanta a fili mutane ne za su yi ta binta suna kallonta saboda kyawunta, sai ta yi ɓadda kama ta yi shigar maza. Aka naɗa mata rawani, aka kuma yi mata gemu da gashin baki. Maimakon su yi shigar farauta sai suka yi shigar fatake. Tun daga nesa dakarun sumame da Sarki Bauzur ya baiwa kwangilar sato Jaruma Suhailat suka hango mutane biyar sun fito daga cikin birnin Istanbul a cikin shigar fatake. Sai suka fito daga inda suka ɓoye suka musu ƙawanya. Su dai waɗannan dakarun sumame a cikin shigar baƙaƙen kaya suke, kuma sun rufe fuskokinsu da baƙin rawani, idanunsu kaɗai ake gani, kuma suna ɗauke da takubba, wuƙaƙe da kwari da baka, kuma adadinsu ya fi 1000. Kawai sai shugaban dakarun sumamen, wani garjejen ƙato mai ƙirar sadauki tamkar zana shi aka yi, ya dubi su Jaruma Suhailat ya daka musu tsawa ya ce, "Ku kuma su waye, daga ina zuwa ina?" Ko da jin wannan tambaya sai ran Jaruma Suhailat ya ɓaci. Daga cewa ai wannan tambaya ce ma ta rainin wayo, har ta buɗi baki za ta ba shi amsa, amma sai ta tuna cewa tana yin magana za ta tona wa kanta asiri, a ji muryarta a gane cewa ita mace ce. Don haka sai ta yi shiru. Take ɗaya daga cikin dakarun nata ya dubi shugaban dakarun sumamen ya ce, "Mu fatake ne daga birnin Hasur, kuma mun gama cin kasuwa ne a cikin birnin Istanbul. Yanzu muna kan hanyarmu ta komawa birninmu." Ko da jin wannan batu sai shugaban dakarun sumamen ya bushe da dariya, lokaci guda kuma ya turɓune fuska ya sake daka musu tsawa a karo na biyu ya ce, "Ya ku waɗannan ƙananan ƙwari, kada ku maishe mu sakarkaru ku raina mana hankali. A ina kuka taɓa ganin fatake babu haja, kuma babu kuɗin da suka samo na ciniki? Kun cika fuskokinku da tarin gemun banza kamar waɗansu bokaye. To ku sani cewa mu ba ɓarayi ba ne, domin mun sani cewa ba a yin sata a nan birnin Istanbul. Muna neman wata mace ne guda ɗaya, wai ita Jaruma Suhailat. Tun da yanzu daga cikin birnin nan kuke, ku koma yanzun nan takobina ta sha jininku." Ko da jin wannan batu sai dakarun Jaruma Suhailat suka dubi junansu suka yi dariya. Kwatsam sai Jaruma Suhailat ta ga an harbo waɗansu ƙananan allurori sun tsire dakarun nata shida a cikin wuyansu, sun zube ƙasa matattu. Cikin tsananin fushi da mugun baƙin zafin nama, Jaruma Suhailat ta daka tsalle sama daga kan dokinta tana mai zare takobinta ta yi shawagi a kan dakarun sumamen.
Kafin ta diro ƙasa ta sare kawunan mutum 40, sai ga jini na tsiri ta cikin dungulmin kawunansu. Ko da ganin haka sai dakarun sumame suka taso mata gaba ɗayansu suka afka mata da yaƙi. Nan fa jaruma Suhailat ta rinƙa ragargazar dakarun sumaman tamkar tana sassaɓe a gona. Duk inda ta sa gabanta sai dai ka ga maza na zubewa ƙasa rututu. Ko da shugaban dakarun ya ƙura wa jaruma Suhailat idanu, sai ya lura da yanayin yaƙinta, sai ya daka wa yaransa tsawa suka ja da baya suka bar jaruma Suhailat a tsakiyarsu tana fuskantar shugaban nasu. Shugaban ya nuna jaruma Suhailat da ɗan yatsansa na hagu ya ce, "Na rantse da gemun ubana wannan jaruma Suhailat ce ta yi shigar maza. Idan kin isa ki bayyana kanki na gani. Kina zaton ni wawa ne har da ba zan iya shaida yanayin yaƙinki ba, alhali na ga duk irin gumurzun da kika yi da Sarki Sha'afaran." Ko da shugaban dakarun sumaman ya zo nan a jawabinsa, sai jaruma Suhailat ta sa hannunta ta cire rawanin da ke kanta gami da gemun da ta saka a fuskarta, ta yi wurgi da su, kyakkyawar fuskarta ta bayyana ƙarara a fili. Ko da ganinta sai shugaban dakarun ya bushe da mahaukaciyar dariyar mugunta ya dubi jaruma Suhailat ya ce, "Ya ke sarauniyar matan duniya, ki yi sani cewa ba a turo mu domin mu kashe ki ba ko mu lalata wannan kyakkyawan jikin naki ba, wanda gaba ɗayan dinarin duniya ba zai iya siyan sa ba. Ina mai shawartar ki da ki miƙa wuya a gare mu mu kama ki salin alin, mu kai ki ga shugabanmu don cika aikinmu, idan kuma kin ƙi, to za mu yi amfani da hanyar da za ta fishe mu." Kafin shugaban dakarun ya gama rufe bakinsa, tuni jaruma Suhailat ta tari numfashinsa, tana mai daka masa tsawa ta ce, "Ya kai wannan ƙaton banza, karen farautar azzalumai, maza ka sanar da ni wanda ya aiko ku ku kama ni ku kai ni gare shi, ko yanzun nan ku zama abincin ungulaye." Ko da jin haka sai shugaban dakarun ya tuntsire da mahaukaciyar dariya, sannan ya dubi sauran yaran nasa ya yi musu wata inkiya. Take su duka suka ɗauko wani siririn bututu mai kama da ƙaho suka hura shi, sai ga waɗansu irin allurai sun fito daga cikin bututun sun yi kan jaruma Suhailat za su tsitstsire ta. Cikin baƙin zafin nama na gaban kwatance jaruma Suhailat ta daka tsalle sama, ta yi amfani da takobinta da garkuwarta ta kare allurar waɗanda adadinsu ya kai 2000. Ai kuwa ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, ma'ana su alluran suka koma kan waɗanda suka huro su, suka sassoke su suka zube ƙasa suka kama barcin dole. Kafin jaruma Suhailat ta diro ƙasa ta dirga bayan shugaban dakarun ta ɗora kaifin takobinta a kan wuyansa. Nan fa jikin shugaban dakarun ya kama ƙyarma saboda ya ga mutuwa miraran. Jaruma Suhailat ta dubi shugaban dakarun ta ce, "Maza ka sanar da ni ubangidanka wanda ya turo ka ka kama ni, in ba haka ba kuwa yanzun nan zan sharɓe maƙogwaronka da wannan takobi nawa." Kafin badakaren ya buɗe baki ya yi magana, tuni an gwabza wa jaruma Suhailat wawan naushi a ƙeyarta ta bayanta, kawai sai ta silale ƙasa sumammiya. Ba wani ba ne ya bayyana wajen batsulum ya sumar da jaruma Suhailat ba face Sarki Bauzur. Ko da Sarki Bauzur ya ga ya samu wannan nasara sai ya bushe da dariyar farin ciki, sannan ya dubi shugaban dakarun ya daka masa tsawa ya ce, "Sakaran banza, tunda ka kasa ida aikinka ba ka da sauran cikon kuɗi a wajena. Ka yi ta kanka ko na ƙarasa aikin da jaruma Suhailat ta bari yanzun nan." Da jin haka badakaren ya juya da baya ya ruga izuwa cikin daji ba tare da ya yarda ya yi ko waiwaye ba. Cikin matuƙar farin ciki Sarki Bauzur ya sunkuya ya cicciɓi jaruma Suhailat da hannayensa biyu, sannan ya ɓace ɓat daga wajen tamkar bai taɓa bayyana a wajen ba. Sarki Bauzur bai sake bayyana a ko'ina ba sai a wannan gida da ya kama haya wanda ke can bayan garin birnin Istanbul. Kai tsaye ya shige da jaruma Suhailat izuwa cikin turakar barcinsa. Ya turo ƙofar turakar ya kulle ta sannan ya je ya shimfiɗe ta. Jaruma Suhailat a kan wani gado na alfarma jikinsa na karkarwa kuma cikin zaƙuwa da ɗoki. Ya yi sauri ya tuje rawanin kansa kuma ya cire alkyabbarsa. Yana shirin afkawa jaruma Suhailat kenan kawai sai ya ji katangar ɗakin ta rugurguje Tsakiyarta ya faso, sai ga Sarki Sha'afaran ya ratso ta ciki tamkar bayyanar walƙiya daga sama. Kafin Sarki Bauzur ya yi wani yunƙuri, tuni Sarki Sha'afaran ya gwabza masa wani wawan naushi a ƙirji. Saboda ƙarfin naushin sai da Sarki Bauzur ya faɗo ƙasa a cikin tsananin galabaita ya kasa miƙewa tsaye. A lokacin ne Sarki Sha'afaran ya dubi Sarki Bauzur cikin tsananin fushi ya daka masa tsawa ya ce, "Kai tsohon annamimi kuma maci amana, ka yi sani cewa taguwar manya ta fi ƙarfin wuyan yara. Wane kai ka ce za ka yi tarayya da masoyiyata? To ka sani cewa wannan babban laifin da ka aikata sai hukunci ya shafi gaba ɗayan jama'arka." Ko da jin wannan batu sai Sarki Bauzur ya yunƙura da ƙyar ya miƙe tsaye, sannan ya zare waɗansu gajerun adduna guda biyu daga kwiɓin cinyoyinsa. Ya kwarara uban ihu sannan ya dubi Sarki Sha'afaran cikin tsananin fushi da ƙiyayya ya ce, "Ya kai tsohon abokin gaba, ka yi sani cewa na daɗe ina tanadin wannan rana wacce za mu yi gaba da gaba daga ni sai kai. Kai ne kaɗai sarkin da ya tsone mini ido a kaf wannan nahiya gaba ɗaya. Kai ne kaɗai wanda na daɗe ina shakka, amma yanzu da na ga wannan kyakkyawar budurwa kuma na ga kana neman mallakarta, sai na kawar da haƙurin da na daɗe ina yi tsawon shekaru. Ba zai taɓa yiwuwa ka fi mu mulki, kuɗi da ɗaukaka ba, sannan kuma a ce ka auri macen da babu kamar ta a kyau a duk duniya. Na so na cika burina na sanin wannan kyakkyawar budurwa kafin kai, domin idan na samu hakan na gama da kai, ko da kuwa ka kashe ni ka mallake ta, amma tunda ka katse min burina, to fa yanzu sai abin da hali ya yi. Ga ni ga ka kuma daga ni sai kai, ga kuma tauraruwar matan duniya Jaruma Suhailat a kwance a gabanmu cikin halin suma. Idan ka samu nasarar kashe ni shi kenan sai ka ɗauki abarka ku tafi. Idan kuma ni ne na samu nasarar kashe ka, zan je na kame birninka na hau karagar mulkinka kuma na aure Jaruma Suhailat na bar wa duniya tarihin da har abada ba za a taɓa mancewa da ni ba." Ko da Sarki Bauzur ya zo nan a zancensa, sai ran Sarki Sha'afaran ya ɓaci, zuciyarsa ta kama tafarfasa kamar za ta ƙone. Nan take shi ma ya zare takobinsa kuma ya cire garkuwarsa a jikin cinyarsa. Ya riƙe ya fuskanci Sarki Bauzur suka kama hararar juna. Daga can kuma sai duk biyun suka dako tsalle sama suka haɗu a cikin iska, suka rugunsume da azababben yaƙi. Ya zamana cewa suna kai wa junansu sara da suka cikin tsananin zafin nama, juriya da bajinta. Faruwar hakan ke da wuya sai Jaruma Suhailat ta farfaɗo daga dogon suman da ta yi. Ko da ta buɗe idonta ta dubi ɗakin da take ciki kuma ta ga Sarki Sha'afaran da Sarki Bauzur suna fafata ƙazamin yaƙi, sai ta cika da tsananin mamaki. Kawai sai ta miƙe zaune ta zuba wa Sarki Sha'afaran ido tana mamaki. Ba komai ne ya bata mamaki ba face ganin cewa ashe akwai gwarzon jarumi da zai iya yaƙi da Sarki Sha'afaran bata sani ba. Sai da Sarki Sha'afaran suka rugurguje gaba ɗayan katangun wannan ɗaki da suke gumurzu a ciki saboda masifaffen yaƙin da suke fafatawa. Ita kanta Jaruma Suhailat inda ba don tana tsalle-tsalle da kauce-kauce ba, da tuni sun cutar da ita. Haka dai suka ci gaba da kai wa junansu sara da suka cikin mugun nufi har izuwa tsawon sa'a guda ba tare da ɗayansu ya samu nasarar ko da lakutar jikin ɗaya ba. Bisa dole suka ja da baya taku shida, suka yi cirko-cirko suna haki da kallon juna tamkar zakaru. Kawai sai Sarki Bauzur ya watso wa Sarki Sha'afaran kibiyoyin tsafi sama da guda 1000 suka taho da gudu cikin iska za su tare shi, amma suka kama da wuta suka ƙone ƙurmus suka zama toka tun ma kafin su iso jikin Sarki Sha'afaran. Nan fa suka ci gaba da kai wa junansu mugayen hare-hare da ƙarfin sihiri, amma duk a banza, domin sihirin tsafin ya ƙi ya yi tasiri a kan kowannensu. Ko da ganin haka sai Sarki Sha'afaran ya bushe da dariya sannan ya dubi Sarki Bauzur ya ce, "Tabbas na yarda ka daɗe kana shiri da tanadi a kan wannan rana da za mu haɗu. To amma ka sani cewa ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare, kuma masu salon magana sun yi gaskiya da suke cewa kyan faɗa a kwana ana yi, domin a sannan ne ake sanin waye jurarre kuma waye gwani mai nasara. Yanzu ne za mu yi yaƙi da dukkan tsagwaron ƙarfin damtsenmu da kuma ƙwarewarmu a yaƙi.
Idan na kashe ka, tabbas ƙasarka da jama'arka sun zama nawa. Idan kuma kai ne ka kashe ni, na yarda ƙasata da jama'ata da kuma masoyiyata Jaruma Suhailat sun zama naka. Sarki Sha'afaran ya juya ya kalli Jaruma Suhailat ya ce, ya ke masoyiyata, ina mai roƙonki da ko da kin ga Sarki Bauzur zai sami nasara a kaina, kada ki taimaka min. Idan har ya kashe ni, ke ma sai ki ƙwaci kanki a hannunsa, don na san za ki iya samun sa'ar hakan. Ko da gama faɗin haka sai Sarki Sha'afaran ya ruga izuwa kan Sarki Bauzur, suka rugunsume da sabon azababben yaƙi a karo na biyu. Amma wannan karon sai suka sauya salon faɗa, suka haɗa kai wa junansu naushi da bugu hannu da ƙafa, gami da kai sara da suka. Ho-ho-ho, idan ƙarfi ya haɗu da ƙarfi kuma gwani ya yi karo da gwani, sai gumurzu ya zamo abin al'ajabi kuma abin tsoro mai daɗin kallo. Shi kansa Sarki Sha'afaran ya yi matuƙar mamakin yadda aka yi Sarki Bauzur yake da wannan gagarumin ƙarfi da jarumtaka. Haka kuma ya ɓoye kansa tuntuni, bai yi fito na fito da shi ba, ya tsaya yana shakkarsa alhalin yana da wannan babban shiri. Haka sai da suka shafe sa'a guda suna wannan baƙin artabu, kwatsam sai Sarki Bauzur ya shammaci Sarki Sha'afaran, ya ɗebo burbushin ƙasar gini ya watsa masa a ido. Kafin Sarki Sha'afaran ya mutsike idonsa, tuni Sarki Bauzur ya danƙara masa sara a ƙirji. Take wajen ya dare, jini ya yi tsartuwa. Amma saboda tsananin juriya da jarumtaka, ko ihu Sarki Sha'afaran bai yi ba. Kuma duk da haka idanunsa a rufe suke, sai ya yi amfani da kunnensa ya gano inda Sarki Bauzur ke tsaye. Don haka sai ya daka tsalle sama, ya shallake Sarki Bauzur ta baya, ya danƙara wa Sarki Bauzur martanin sara a gadon bayansa. Take shi ma Bauzur bayansa ya dare, jini ya yi tsartuwa da feshi. Bai san sa'ad da ya kurma uban ihu ba sakamakon tsananin zafi da zugin da ya ji. Duk su biyun suka kife ƙasa a lokacin da jini ke zuba a jikinsu. Cikin firgici Jaruma Suhailat ta yunƙura za ta ruga izuwa kan Sarki Sha'afaran, amma sai ya ɗaga mata hannu yana mai yi mata nuni da ta dakata. Nan take Sarki Sha'afaran da Sarki Bauzur suka yunƙura cikin matuƙar ƙarfin hali da juriya, suka miƙe tsaye duk da cewa jiri na ɗibar su sakamakon jinin da suke zubarwa a jikin nasu. Nan fa suka tsaya suna kallon juna cikin harara da tsananin ƙiyayya. Daga can sai suka sake rugowa da gudu izuwa ga juna cikin mugun nufi. Kai da gani ka san cewa a wannan muguwar haɗuwa da za a yi, dole ne cikin biyu a yi guda, ko dai su yi ragas ko su kashe junansu, ko kuma ɗayansu ya sami nasarar kashe ɗaya. Ai kuwa suna haɗuwa sai kowannensu ya kai wa ɗan uwansa muguwar suka a ciki, amma sai suka kare sukar da takubbansu. Tartsatsin wuta ya tashi a kan takubban, kawai sai Sarki Bauzur ya sake kawo wa Sarki Sha'afaran suka a maƙoshi. Cikin baƙin zafin nama Sarki Sha'afaran ya sunkuya, tsinin takobin ya soki iska. Kafin Sarki Bauzur ya ƙara kawo masa wani harin, tuni Sarki Sha'afaran ya yi wata irin katantanwa a ƙasa, kuma ya tale ƙafafunsa a ƙasan ya soka wa Sarki Bauzur takobi a ciki. Take takobin ta lume ta faso gadon bayan Sarki Bauzur, jini ya fara feshi. Kawai sai Jaruma Suhailat ta ga Sarki Bauzur ya ƙame a tsaye, kuma takobinsa ta suɓuce daga hannunsa ta faɗi ƙasa, sai ga jini na zuba ta bakinsa. A sannan ne Sarki Sha'afaran ya yunƙura domin ya miƙe tsaye, amma sai ya faɗi ƙasa sakamakon jirin da ya kwashe shi. Ko da ganin haka sai Jaruma Suhailat ta rugo da gudu ta sunkuci Sarki Sha'afaran cikin ɗimauta ta aza shi a kafaɗarta da nufin ta ruga waje da gudu. Har izuwa wannan lokacin Sarki Bauzur na tsaye ya zama gawa, amma bai faɗi ƙasa ba. Kawai sai Jaruma Suhailat ta ji Sarki Sha'afaran ya ce, "Ciro min takobina daga jikin wannan babban maƙiyi nawa." Cikin sauri ta waiga ta kama ƙotar takobin ta zaro ta daga cikin Sarki Bauzur. Tana zarewa ne gawar Sarki Bauzur ta kife ƙasa. Jaruma Suhailat ta ruga waje da gudu ɗauke da Sarki Sha'afaran a kafaɗarta, ta diro tsakiyar gidan. Ko da dakarun Sarki Bauzur suka hango gawar sarkinsu kwance a cikin ɗakin, Sai dukkaninsu suka yarda makamansu suka arce a guje. Jaruma Suhailat suka isa wajen wani doki ta ɗora Sarki Sha'afaran a kai, sannan ita ma ta hau ta zabure shi da gudu ta nufi cikin gari. Jaruma Suhailat tana cikin gudu a kan doki ne sai ta lura cewa Sarki Sha'afaran fa ya suma, don ko motsi baya yi, kuma har a sannan jini na ci gaba da zuba a jikinsa. Nan fa ta ɗimauce ta kurma uban ihu kuma ta fashe da kuka tana mai ƙara wa dokinta ƙaimin gudu, saboda gani take kamar kafin ta isa gidan sarautar Sarki Sha'afaran ya mutu. Tun daga nesa da masu gadin ƙofar gidan sarautar suka hango Jaruma Suhailat ɗauke da Sarki Sha'afaran bisa doki cikin jini, sai suka ɗimauce suka buɗe ƙofar da sauri kuma suka busa ƙaho alamar cewa ba lafiya. Ai kuwa sai dakarun gidan sarautar suka kama guje-guje da shirye-shirye ana ɗebo makaman yaƙi, don an zata yaƙi ne ya ɓarke. Jaruma Suhailat na isowa harabar turakar sarki sai hadimai suka rugo suka karɓi sarki aka shigar da shi cikin turaka, kuma aka ruga aka kira likitansa. Har likitan ya gama ɗinke raunin da ke kan ƙirjin Sarki Sha'afaran aka sa masa magani bai farfaɗo ba, kuma ba cikakken numfashi a ƙirjinsa. In ban da ma likitan ya tabbatar da cewa Sarki Sha'afaran bai mutu ba, da kowa ya zata ya mutu ɗin. A wannan lokacin turakar Sarki Sha'afaran ta cika da dukkan fadawansa da hadimansa. An yi jigum-jigum, wasu ma sun ɗan fara koke-koke, masu taurin zuciya ne ke zubar da hawaye kawai. Ita kuwa Jaruma Suhailat kuka take ta yi sosai tana zubar da hawaye mai yawa, al'amarin da ya sa kowa a wajen ya gane cewa lallai tana son Sarki Sha'afaran. Bayan likita ya dubi gaba ɗayan hadiman sarki da fadawan ya ce akwai buƙatar kowa ya fita ya bar sarki daga shi sai masu yi masa hidima da Jaruma Suhailat, domin su kaɗai yake buƙata a yanzu. Kada kowa ya ƙara shigowa wajensa har sai bayan ya dawo cikin hayyacinsa. Ko da jin haka sai kowa ya fice aka bar Jaruma Suhailat ita kaɗai zaune a gefen gadon da Sarki Sha'afaran ke kwance. Ta ƙura wa fuskar shi idanu tana zubar da hawaye. Su kansu hadiman sarki fita suka yi suka tsaya a bakin ƙofa suna jira su ji an kirawo su domin aiwatar da wani umarni. Sai da dare ya raba a lokacin da Jaruma Suhailat ta fara gyangyaɗi saboda daɗewar da ta yi a zaune, gami da gajiya, sannan Sarki Sha'afaran ya farfaɗo daga dogon suman da ya yi. Ko da ya buɗe idonsa a hankali ya ga Suhailat zaune a gabansa tana gyangyaɗi, sai farin ciki ya lulluɓe shi, bisa ganin cewa lallai Jaruma Suhailat ta damu da rayuwarsa, tun da ga shi ma ta kasa tafiya ta bar shi. Kamar a mafarki Jaruma Suhailat ta ji an kirawo sunanta, "Suhailat." Jaruma Suhailat ta farka firgigit ta dubi inda Sarki Sha'afaran ke kwance. Ai kuwa sai ta kamu da tsananin mamaki domin ganinsa ta yi zaune ya ƙura mata ido yana murmushi. Cikin tsananin farin ciki Jaruma Suhailat ta yunƙura za ta rungume shi, sai suka ji an ƙwanƙwasa ƙofar turakar. Wani hadimi ne ya ce, "Ya shugabana, ga mahaifin Jaruma Suhailat ya zo duba ka. Ya fi sa'a 4 tsaye a ƙofar ɗakin nan yana jiran ka tashi." Ko da jin wannan batu sai Sarki Sha'afaran ya ce a buɗe masa ya shigo. Take hadimin ya buɗe ƙofar sai ga Sadauki Zahar ya shigo fuskarsa cike da annuri. Jaruma Suhailat ta miƙe tsaye ta ruga gare shi suka runguma juna cikin murna, sannan ya janye jikinsa daga cikin nata ya matso gaban Sarki Sha'afaran ya rusuna ya kwashi gaisuwa ya ce, "Barkanka da shallake harin mutuwa ya kai wannan sarki. Tabbas ka yi babbar sa'a da ya kasance saran da Sarki Bauzur ya yi maka a ƙirji bai taɓa ƙasusuwan ƙirjinka ba, tsokar naman kawai ya dara, amma ka zubar da jini mai tsananin yawa wanda shi ya sa ka kusa rasa rayuwarka gaba ɗaya." Ko da gama faɗin haka sai Sadauki Zahar ya juyo ya dubi Jaruma Suhailat fuskarsa a murtuke ya ce, "Amma ai duk laifinki ne ya ke 'yata, saboda me za ki fita farauta daji ba tare da kin je mini sallama ba? Shin kin manta ne cewa duk sa'ad da za mu fita farauta daji sai na shafa kanki? To ki sani cewa wannan shafar kai da nake yi wa dukkan jama'armu tsari ne nake ba ku daga dukkan tsautsayi. Yanzu ga shi kin janyo mun yi asarar mutane shida, kin sa matayensu sun zama gwauraye.
'Ya'yansu sun zama marayu, yanzu haka suna can gaban kabarurrukansu suna ta faman kuka. Ke kanki in ba don Sarki Sha'afaran ya neme ki ya rasa ba, kuma ya tafi neman ki, da tuni Sarki Bauzur ya gama lalata rayuwarki. Wataƙila ma ya kashe ki bayan ya gama buƙatarsa da ke. Ki sani cewa sau tari ƙarfin mutum da iya yaƙinsa ba shi ke ba shi nasara ba. Akwai sa'a, sannan neman shawara game da aiwatar da wani lamari yana da matuƙar amfani da fa'ida. Shi ya sa ma aka ce aikin mai shawara ba ya ɓaci, sai dai kawai ba sirri a ciki. Ina mai horonki da kada ki sake aikata irin wannan babban kuskuren da kika aikata. Lokacin da Sadauki Zahar ya zo nan a zancensa, sai hawaye ya zubo wa jaruma Suwailat. Ta durƙusa bisa gwiwoyinta a gaban Sadauki Zahar ta ce, "Ka gafarce ni ya kai Abbana, tabbas na yi nadama bisa wannan kuskure da na aikata. Ya Abbana, kana ganin yanzu da me ya kamata na biya diyyar mutanenmu shida da suka mutu?" Mu haɗu da ku a littafi na takwas kuma na ƙarshe domin jin ci gaban wannan ƙayataccen ƙasaitaccen labari. Taku har kullum Fatima 'yar gata.